Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kuwa da haka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa mai muhimman bayanai da kuma fashin baki. Muna yin sharhi akan damben da ya riga ya wuce da kuma hasashe akan wanda za a yi nan gaba. Haka zalika shiri ne da kan hidda mutane cikin wato wasu bayanai ko lamurra da sun ka shige musu duhu. Shiri ne ba kowa yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin babu wato cin mutunci ko cin zarafi ko ɓata sunan wani da gangan. A cikin wannan shiri muna maraba da gyare-gyare ko kuma shawarwari. Haka zalika muna maraba da tambayoyi da kuma wato ƙalubale. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya tun daga Najeriya, Chadi, Kamaru, Nijar, Libya, Burkina Faso, Senegal da dai sauran ƙasashenmu na duk duniya shan sauyin da ake sauraron wannan shiri ko ake kallon sa.
Na'am.
Haka zalika muna mika godiyarmu ta musamman wato ga ilahirin masu kallo kuma masu tallafawa don ganin shi wannan shirin ya zo gare ku ko da yaushe.
Na'am.
Wanda Shamsu wani jiya ya ce mun yi minti 10 muna maula kafin mu fara shiri. Wani ne wanda Allah ya jarrabe shi da son shirin ga, amma hassada mu kuma ta yi mai yawa, shi bai iya hankuri bai kalla ba, kuma bai iya hankuri bai zagi ba. Ni na rasa irin wace irin jarabawa ce Allah ya mishi.
Ya ai minti 10 ana maula, shi kuma Yana kallon maula.
Yana kallon maula. To, ko yanzu dole sai mun gaida mutanen mu Shamsu. Dole sai mun gaisuwa duk abin da kuma zai ce ya ce yau kuma sai dai ya ce wani abu. Yanzu za mu hara da Alhaji Nafi'u Dogon Dila Na garin Gusau, muna yi masa fatan alkhairi duk inda yake.
na garin Gusau.
Wato da Alhaji Yahaya baban yara na Sokoto, shi ma muna yi masa fatan alkhairi. Haka zalika akwai Alhaji Hali Custom da Alhaji Yunusa mai agogon hannu da Alhaji Babangida. Akwai Alkasim, shi ma muna gaida Alkasim Shamsu.
Na'am, sosai, tabbas.
Haka zalika muna gaida wato ni suna Alhaji Usman Shagari. Idan muka je Maiduguri akwai Alhaji Sa'idu Maiduguri, akwai kuma Alhaji Ahmadu Gari mai mota na Kaduna da kuma wato Alhaji Ali mai zinari na Gwagwalada. Haka zalika idan muka karkata muka dawo nan Kano, da kowa da kowa da ke cikin garin Kano kaf Muna gaida kowa, ba mu ƙyale kowa ba, da manya-manya da yara da maza da mata.
Kaf. Katsina kaf.
Da Katsina kaf muna gaida kowa, da duk sauran sassa na faɗin Najeriya muna gaida kowa, ba mu ƙyale kowa ba Shamsu. Amma dai kafin mu shiga cikin shirin tsundum, duk da mutumin muna China kallon maula ga har yanzu bai bari ba. Muna gaida Star Coach Sanusi na Gunfar Dangara wanda ya daɗe yana ba da gudunmawa shi ma a cikin wannan shiri. Akwai shahararren ɗan damben nan wai shan salan ko kuma dambe da Buba Kiski.
A to ai na yarda da Buba Kiski ko ba ta yawa. Ya da duk wanda ya bige ka gaban matarka, wallahi da inda ka haɗu da shi baka yi mai. Na ran da Allah yana ga duk wani effort naka sai ka zube shi.
Shamsu, Buba bai
A kai ina, Allah kiyaye.
Kai Shamsu, anya ba sai an tsohuwar bataliya
Wallahi ni dai Allah ya babu da za a bige ni gaban sarakunne na da kannan matata wanda kuma ban ma aure ba.
Da kake.
Kuma ya ce dan dambe nake bai yiwa wallahi.
Ta muna gaida Buba Kiski na wato Tudu, shahararren ɗan wasan nan da sun kai wasa da Bello Jakaya ba. Shamsu, akwai abubuwa guda biyu da nake so mu tattauna, amma gabanin mu shige su akwai wani abu mai muhimmanci wanda ya kamata mu yi magana a kansa, Shamsu.
Wannan gaskiya ne.
Dan su wato amfani da kafafen yada labarai ga 'yan dambe don su maida ma 'yan uwansu 'yan dambe martani ko su ci mutuncin su yanzu yana so ya zama ruwan dare. Wasu ba ma iya 'yan dambe 'yan uwansu ba, har da 'yan kallo suna hawa su yi ma irin wannan wato cin mutunci. Kwanakin nan dai akwai wata hira da abokin aikin mai da Dogon Kyallu da kuma wani martani ya haye maganganu kan Ali Kanin Bello, wanda shi ma Ali Kanin Bello ya ɗauke su da zahi.
Shi ma mai da mai.
Ya zo ya yi wani martani a ya yi wanda
Dogon Kyallu ya yi. Sai ya zama
wanda kuma ni dai ana wa tunani Shamsu, gaskiya hakan ba daidai ba ne a Me za ka ce kan wannan kafin mu tsallaka mu je ga maganar mu ta gaba?
Bai kamata ba gaskiya. A su biyun nan duk wanda zaka zo magana akan shi. A tsakani da Allah idan ka ware ɗaya gefe akan wata magana ba ka yi adalci ba. Abin da ya kamata kawai ka gaya masu cewa Dogon Kyallu da ya sarauta dambe.
Sarki ne ko da Ko da ko ba shi ke sama ba.
Sarki ne. Ko ba shi ke sama ba, sarki ne.
Sarki ne, ana ce mishi sarkin dambe.
Da shekaru ga wannan harkar ta dambe, wanda ya cancanta dole dole a girmama shi akan hakan.
Ba yaro bane.
To haka zalika shi kan shi Ali Kanan Bello currently ma yanzu shi shine sama.
Shi shine sarki.
Shi ma kuma ya kamata a ce ana girmama shi akan hakan. Wanda a hakan da suka yi bisa ga tsakanin da Allah bai dace ba. Bai dace ba. Wanda kamata a ce ku aka zama abin kwaikwayo. Kamata a ce yara ne kuka ga suna irin wannan abin. Ku sai ku zo ku yi musu magana ku hana su daina.
Gaskiya ne.
Bai kamata a ce ku kuka yi ba.
Ko Turai da boxing da UFC akwai wani abu da ake yi wanda ake ce mai trash talk. Ka faɗi in faɗi mu dan a ɗan yi, amma wasu mahiyancin su sukan ɗauke shi ma a matsayin raha su can tsakanin su don su ƙara ma wasan zahi a zo a kalli dambe.
Gaba a ga kowa ya ɗauki wuta ne wannan.
To da haka ne sun
Da haka ne, da wannan zumman ne.
Eh, to da sai a ce ba laifi bane yan wasa ne
babu matsala. Don abin da ya kamata yawa kamar irin kamar gashi Dogon Kyallu misali, sai ya ɗaya abin nan ɗaya, Allah ya kai mu bayan sallah.
Yawa ya
Ai sai na bubbuge shi kaza kaza, shi ma Ali ya zo ya alwashi shi ma cewa to tunda ya ce sai ya bubbuge ni ko sai na ƙara mai kaza kaza.
To kaga yan kallo za su so su ga ya A wannan damban.
To, a zo a ga ya za a ƙare. To amma sai ya zama na cewa a wanda cikin su babu wanda ya kyauta. Ka daina magana ɗaya. Iya abu guda dai zan yi magana ko biyu. Na farko, a Dogon Kyallu magana shi ba ta kai munin wanda sarki ya ba ma.
Ba ta kai ba.
Amma iyaka ne akwai wani abu wanda da ka san ina jinjina ba Dogo Mai Takwasara akan haka. Ina jinjina ma Garkuwar Cindo akan haka. Me wannan? Duk lokacin da aka zo ana magana aka ɗauko ma magana Alƙanan Bello, kamar kwanakin da ma yana gani ga TikTok. Inda an yi magana shi Abubakar Armutuwa shi yayi wannan firar. An yi magana inda Dogo ke nuna cewa in aka ce yanzu an cire rataya ga dambe. Shi Ali baki ta kyauta ba a kyauta mai ba. Da sauransu. Ya ce ko Ali ke yana ɗan shi. Jarumi kenan. Garkuwar Cindo akwai hirar da na ji an yi da shi, abinda Garkuwar Cindo ke cewa to shi yana yin damben shi ne haka sai ya riƙe mutum sannan ya bi, amma ya ce a'a aini wallahi kisan da Ali ya min ɗaga ne ya bige a ko kuma ture ne yayi. To wannan shi ake kira jaruntaka, tsantsar jaruntaka, wanda shi kuma Dogon Kyallu sai gashi ya ce an tura wani. Wanda duk ka je yana magana Ali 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 Dunguza Ali kokuwa, wannan raki ne ba jaruntaka ne ba. Wanda shi ina so ya dai ya dinka share wannan abin, a kamata ya ce da kokuwar tashi da komai bayan sallah ne sai na buge shi.
Wannan gaskiya.
Yawwa, normal. Na biyu, Dogon Kyallu ya wata magana, duk wanda zai je da takaici na duniya da takaici na banda matsala kan haka. Ya ce akwai yan jarida da ba sa kashe-kashen da ya ba zai ci musu uwa.
Shi Dogon Kyallu.
Eh, yanzu don Allah wannan magana ta kamata. Dogon Kyallu mahi yawan damben da kai cikin Kano ne. In ni ce ni yake ba da ni yake ba wallahi. Saboda ni dai na san damben ka nawa ne ɗauka. Duk shekarar nan damben ka biyu na ɗauka. Ya da da Alƙanin Bello, ya da Musa. Ya da Dogon Sisko ina jigo.
Ya yi dambe da Dogon Sisko.
To uku su kaɗai na ɗauka wallahi. Ɗaya kuma kawai aka bige ka ciki. Baka yi kisa ba gabana. Ya buge Musa a gabana. Ɗaya. Duk sauran abin da Dogon Kyallu da waɗanda duk ya bige, kamar misali ai ka san ya bige bige sosai ma. Ni dai babu wanda aka gaban dan haka ni a not among, wallahi ban ciki. Amma Kano dai mafi yawa Kano ne da Maraba iya dambe. Kano ma dai za a ce ai.
To.
Yan jarida za ka ce zaka ce ya ce zai ci musu uwa. A data kuma shi Abubakar Adam Foto dariya ne je na yi.
To.
To wannan shi kan shi maganar gaskiya kai ba ƙarami ne ba. Ga shekaru dai kai ba yaro ne ba. Haka zalika ga dambe, kayan sarkin dambe. Ko mutum ya so ko ya ƙi ga sarautar dambe sai an sanyo ka. Sannan kuma kana da girma har yau, sannan Allah bai walakanta ka ba yanzu kana damben nan.
Bare ma ni.
Na'am, wannan shine ni dai bayani na ne dai gaskiya. Wannan abin ni dai ban ji daɗin shi ba haka.
gaskiya ban ji ma wannan maganar ba gaskiya, don ko na ji ta ni dai ba za ta dame ni ba. Ni da muzagi da yabo gare ni na sha faɗa wa mutane, ni na rance da Allah duk abu guda na ɗauke su. Babu baƙo garan. Da ka zagan da ka yabe ni, wallahi tallahi ni babu wanda az baƙo garan. Ko datuwan kenan. Sannan kai ke yin shiri kana kundin wani kundin wani. Kayi kundin Dogon Dogo, kayi kundin Jiniyo, kayi kundin wa, kayi kundin wa. Yana yiwa da kai yake tunda baka yi nashi kundi ba kila.
Ba sani wani ka wallahi ba sani ba.
Kayi na sauransu, kila shi baka haɗa kashi kashi ne kila. Kuma mun zo a wannan shirin da muke yi, ka san muna sharhi akan kashe-kashen da kowa ya yi.
A ce wallahi ka yi da ba.
Eh, to kuma a cikin shirin da muka yi, sharhin da muka yi, ba mu kawo misali kashe-kashen da shi Dogon Kyallu ya ba. So yana yiwa duk dai da wannan yake. Amma dai ko dai menene dai, ni dai ba wuri guda da nake zaune ba.
Ina yawo zuwa gari, duk wanda ya sha alwashi na, ni ko yaushe kan hanya nake, ni duk sai inda an kai ma alwashi ni ka zuwa. Abin guda nake so mutane su fahimta shine mu ba mutum ba za ka zama ɗaya da kowa ba.
Inda shi ma sarki ban so ya zo ya tanka ba saboda ai kamar abokan nan wasa ne.
Ba haka ba, shi ma da yana da Abokan shawara ai dukan su ba za su yi irin wannan.
To tunda ko a fili suka haɗu yana ganin suna da wasa tsakanin su haka da dai sauransu haka.
Amma still shi Maganganun da ya yi A shi Dogon Kyallu ke cewa ni abu biyu ne cafka cikin magana cewa tunda ya yi mai abubuwan da ya yi mai sai da an kai mai kisa eh.
Shi Ali. Na cikin hilin. Kuma ya zo ya bige dogon Da za a ya zauna lafiya.
Ya buge ya tura dogon dogo sai da an kai mai kisa bakwai kaza kaza kaza. Shin menene abin tashin hankali cikin wanga? In ka san cewa baka yi imani da Allah cewa aikin da ya yi shi ya kama ka, ai da aikin na amfani tun ranar zai mai aiki, ko ba haka ba? Tun ranar sai to kai Ali Gada Belmi an kai ta zage zage wanda an yi abu gaban ka da an ce sai ka Allah ya tsallakar da kai ka wuce.
Gaban ka To sosai ka zo ka samu sa'a.
To kuma kai zage zage nan.
To da min kai Allah ya sa to da zagi.
Sannan kuma kowane dan dambe Inda Ali ya zauna ya tunani wa abba a kashewa.
Babu.
Sannan shi da an kai mai kisa kusan bakwai, shi Ali shi nawa an kawa Dogon Kyallu?
Shi ne.
Shi kuma wai mai asiri.
Shi kadai, shi kadai nawa ya mai na wannan shekarar?
To shi kuma wai mai asiri. To ya kamata ku riƙa tunani idan mutum ya yi magana, ba wai yadda ya yi magana zaka ce dole sai ka bashi ansa.
Sai ka bashi amsa akan haka ba wanda shi sarki ya zo ya maganganu wanda ne komi didi ya bata mara
Ko ba haka ba? Yanzu ka duba Ali Kanin Bello wannan shekara an yi mai kusan kisa bakwai.
Sosai.
Garkuwar Cindo.
Biyu ya mai.
A'a, shi Garkuwar Cindo an kashe shi kila ya kai kisa biyar ko da bai yi To ko da bai ga Musa ga Dogon
To ko Ali ɗaya huɗu ya mai. Ga dai ayi kullum shidda kenan kawai. nan dai.
Shidda kenan ko?
Eh.
To yana ga sai to shi ya yi faɗuwa shidda, shi Garkuwar Cindo da ba a ce wani ya mai asiri ya faɗi ba.
To ba gani kuma shi Garkwacin da bai taɓa tunanin wallahi wani na iya mai asiri.
To ga Alasan faɗuwa ta shi ma ta kai bakwai. An ce wani to kai alimi ana towa kai ta zage zage don an ce haka nan.
Ta kai bakwai. Sannan Ni kan yawwa ni abin da ma na na tunani wasa ce wanda na san suna da wasa tsakanin su.
duk wasa ce duk wannan. Abin nan. To
wanda idan ya ce haka nan sai ka ce to ni ba tsayi ka je kai ba da bokancin ka, ni kuma da Allah nake takama shi kan kare mutum baki yayi.
Kuma sai kai abin ku da raha to in Bayan sallah mu
A wuce wurin. Ka zo mu haɗu a mai sai a yi da raba
shi ne amma kuna zage zage menene na fito kuna ta zage zage kuna manya da ku.
Wanda kuma kamata a yi kwaikwayo da ku. Don haka don Allah ku yi kowa idan za ku yi abu tsakanin ku yadda ka san kai Dogon Kyallu da kai Ali tsakanin ku fa kowa jarin wani ne. In dai baka buƙatar shagon kai kama da wuta a ƙone rumfarka, to kake buƙatar wani abu mara kyau ya samu dan uwanka.
To idan Shansu idan shirin da mun kai kila ba mu sa kashe kashen Dogon Kyallu shine abin da ya bata mishi rai, misali kila tunda an taba hali an taba garkuwa, to ai haka san shi ma Dogo Mai Takwasara ba mu taba shi, a Dogo yayi nashi.
Duk tsakanin ku. Dogo ya ce wani abu?
Dogo bai ce komai ba, amma dai bisa adalci za mu tattaro
Tarihin da Dogo ya aje daga fara daga wasu shekaru zuwa Dogo Mai Takwasara.
A'a, muna magana na wannan shekara ne, ba wai ma na tarihi.
Okay, to.
Gobe za mu tattaro kashe-kashen da Dogon Kyallu yayi don kakkaci muna ba shi kenan ba.
Ne.
Kashe-kashen da yawa ga shekara shi ma mu haɗi ya ba shi adalci ba da waɗanda an kai mai.
To da waye da waye buge wanda ni zan ko ce zai kundi ne na wannan shekara?
Shamsu.
Wa bige?
To za mu dai duba mu ga abin da ya kamata mu gani.
Tunda yanzu in ce zai kundi ne fa su Junior Ramadan, su ayi kullun, su Alasan, duk sai na san su cikin wanda sun bibbige shi. Yanzu haka ne in na kuma wani magana ne daban. Amma duk da haka ne Allah ya sa muna raye za mu kawo su yadda aka
Za a yi kundin Dogon Kyallu da duk wani dan gurma da yake gani misali kila ya cancanci a yi mai ba a yi mai ba ko ba mu yi magana shi ba.
Insha Allah za a yi.
To za mu ma dan taɓa magana Dogon Kyallon a taƙaice kafin mu shiga shirin mu na gaba. Shamsu, mu ba masa cikin azumi muke, mu ba mu rigima da kowa, kowa a ce mu ma mun yahi mai. Shamsu, wannan shekara idan muka duba damben da Dogon Kyallu yayi, tunda misali korafi ne cewa ya kamata a taɓa jarumta ta ko ba haka ba?
Na'am.
Ya dawo wannan damben bayan wasu shekaru.
Na'am.
Ya daɗe bai yi wasa ba.
Allah haka ne.
So kuma ɗan Liti yana ɗaya daga cikin waɗanda yake ƙarfafa ma 'yan dambe gwiwa cewa lokacin su bai ƙare ba.
Bai kare ba sosai tabbas.
Ya kamata a ce sun dawo sun sake jarraba kuma ya ba su ƙwarin gwiwa a shiga da su training da sauransu.
Eh sosai, haka na da kyau sosai.
Wannan ina tunanin shi ne Dogon Kyallu yana ɗaya daga cikin waɗanda kila shawarar ɗan Liti ta sa ya dawo wasan. Mu duba cikin Kano da ya dawo. Menene gudunmuwa ta kashe-kashe da Dogon Kyallu ya yi wannan shekara? Mu duba kashe-kashen da ya yi wurare da dama kafin mu je wurin da waɗanda su an kai mai.
To Na san dai na san ya bige Musa.
Na'am. Ya kashe Musan Gyalange.
Na san ya bige Dogon Sharif.
Ya buge Dogon Sharif, wannan gaskiya ne.
To can Kano a yayi kashe kashe, amma ni dai su ne riƙe gaskiya ne ni
To gaskiya ko ni su ne riƙe amma
Kwanan nan bayan Boka ya bige wannan shagon babba ya bige shi. Akwai wanda ya bige ban san ko waye ba.
Eh, gaskiya ne, dan ban shi da Bahagon Sha'aban, shi ya kashe Bahagon Sha'aban ko shi ne ba Bahagon Sha'aban ya kashe Bahagon Sha'aban ko? Eh, wanda do Bahagon Sha'aban ya je kai sara ya bugu kuma wajen buhu ya faɗi.
A'a, dogon kyallu ne can bayan bugo.
A'a, Sha'aban ne ya kashe dogon kyallu. Za mu zo kashe kashe.
A okay, kwanan nan, oh, to ina ganin shine kisan da aka yi na ƙarshen nan.
Ya kashe Bahagon Sha'aban. Kaga ya kashe dogon Sharif, ya kashe Musan Gyalange.
Musa. Ya kashe Bahagon Sha'aban.
Ya kashe Bahagon Sha'aban.
Ba su ɗaya ne gaskiya, ban tunanin su ɗaya ne. Amma dai gaskiya ban cika ban tuno su gaba ɗaya.
Ya ɗan yi
Amma dai da wuya yana iya tuno saura, amma dai na san ba su kaɗai ne ba ila.
Eh, to ko da dai akwai dai wasu kila, ni dai duk Kano da ya yi su. So shi kuma dai wannan shekarar bayan dawowa shi gaskiya ya zo da jarabawoyi sosai ga shi harkar damben nashi, ya zo mishi da barkwanci.
Ko Ali na san ya mai uku shekara.
To Ali Kanin Bello ya kashi dogon kyallu nan Ya kashe shi Maraba kuma ya kashe shi Sakkwato.
Kano, Maraba. Sakkwato.
Sai kuma Shagon Babba ya mai kisa biyu.
Eh, ba ku ci Shagon Babba ɗin nan.
Eh.
Haka zalika kuma Junior Ramadan ya shi hidda shi damben sarauta.
Junior biyu. Junior Ramadan ya mai kisa biyu.
Sosai.
Ayi kullum ya mai kisa guda. Alasan ya mai kisa guda. Sakwara ya kashe shi Bini.
Dogon Sharif. Okay, bai bige shi ba ko Dogon Sharif.
Dogon Sharif ba Sha'aban ya buge shi har ya faɗa.
ba wani Okay, Sha'aban ya bige shi.
So kusan dai kisa 12 nake gani. Dai lisa. To yana yiwa ma akwai don Shagon Boka, naga sun yi dambe da Shagon Boka. To damben ya yi kisa dai, ina ga ko shi ya buge Shagon Boka din ko yaya ne ni dai. So ga wayanda suke korafi ba mu taɓa jarumtar kisa To sai ku aza kan skeli, sai ku gaya mana ina ya kamata mu sashi, na ɗaya ko na biyu ko na uku a cikin jarumta.
Kisa biyu Shagon Babba ya mai yayi.
Za mu sauke Alasan.
Da ka ji. Tsakanin Allah da aka ji. Eh, a'a ba wallahi ba ma magana zan yi ba. Wallahi da aka ji. Wallahi tun ranar da aka yi magana zuwa yau. Ko kusa ban danganta maganar da sai da kai yi magana yanzu, wallahi billahi sai da kai magana da na fahimto inda magana ta yi.
A gaskiya magana ta Eh, to ai ka So ka san Kanin Ahmad Makera kake, ba ku da hange ka gaba ɗaya, ku ba ku da lissafi.
To ba matsala.
Ni da kana haɗa min magana na san da mu shike magana ta gaskiya, kakka ji wani abu, amma kuma ni ni dai na yahe mai in ma ni uwa ta ce zai ce na san akwai wanda ya man tsaya, akwai wanda ya yi zagi ma har wanda ya yaka gare mu, kuma mun wuce mun yahe mun bar wannan abu.
Subhanallah. Subhanallah. Aminu,
To ballantana wanda ma cewa ya zai yi bai ma aikata ba.
A gane cikin waɗanda ɗan Liti yake magana cewa su dawo ɗin nan.
Muna san da muka yi
Wallahi gaskiya ni na buƙaci a ce na ga Dogo Mai Takwasara yana ce yana a ce shi yana daga cikin waɗanda za su tura su
To ai ya yi bayani. Ai ɗan Liti ya yi magana, ya ce Dogo Mai Takwasara shi yana da yaƙini har yanzu Dogo ba bai lalace ba.
Ni ma yaƙini na kenan har yanzu Dogo.
To in ka To abinda zaka lura, Shamsu, ba kowa fake da full time yanzu ya yi dambe ba.
har yanzu akwai Dogo.
Dogo iyali gare, akwai haƙƙi na kula da iyali, kuma akwai haƙƙi na taya ganin mu musu.
Eh, haka haka.
Sannan ana noma, Shamsu. Wani in baya nan wa zai kula mai da harkar noma ne da sauransu, musamman in kana da tanadi kenan.
To haka ne, amma da shi Dogo Da haka
Tunda kaga cikin yan dambe akwai wanda ko gona bai da. Yau wato mu yi magana ta gaskiya.
Da haka ji shi Dogo wani lokaci ne Allah subhanahu wataala ya kama yanzu wanda dan dai sana'a ce wadda ana samun kuɗi da ita.
Wannan gaskiya ne.
Noma da ke magana can gida. Wannan shi Dogo ba sai ya je ya noma da kai.
A'a, ba wai kowane ba, ai ba kowane noma haka tura kuɗi kace yayi ma ba, ba ka nan ba. Shamsu.
Ina da ka bari in sauka.
Yanzu dai ka san wani abu ne Mu sauka kan wannan.
Ka bari in sauka. Ali Kanan Bello, yadda Ali Kanan Bello yana da iyali, yana dan dambe.
To yana dawowa yana noma ai.
Sai shi Dogo ya riƙa yin haka, amma Dogo bai dambe sosai yanzu.
Da kai ne.
Ni kuma ina da bilibin cewa ni fa dan lalacewa ta dambe ni ban ganta ta tare da Dogo ba, Dogo Mai Takwasara wani.
To, bari mu duba maudu'in mu. Jama'a, har yanzu dai kuna cikin wannan shirin namu na wato sharhin dambe, inda muke kawo muku bayanai. Ban ma shiga maudu'in mu ba, lokaci ya tayi, Shamsu. Masu buƙatar memory card ɗin mu waɗanda za su saurari waƙoƙin dambe ga sallah, tun daga ɗan Anaci har zuwa Abdullahi Wazirin Ashafa, har zuwa Sufiyanu, har zuwa ɗan Gwamba da Waziri ne, su Abamu, su ɗan Balade, su Mamman na Burgi, ɗan Kambu. Ga sunan dai tsahin makiɗan nan, to ku tuntuɓe mu tun daga na Rambaɗa har zuwa wato mawaƙan yanzu, duk ban san na yanzu ɗin ba, masu ƙoƙartawa na gargajiya dai masu yi ana yi musu an
Aminu, akwai magana guda da nake son yi. Akwai abubuwan da ban jin daɗin su. Ya gaji.
Ina zuwa.
Bari in gama.
Ƙarshe bari ina tallata wannan hajar ne. To saboda haka mai buƙata, akwai tsohin dambe, akwai Best of Jamus dambe na bidiyo, akwai kuma Best of Gurumada. Ga mai buƙata kashi kashi ne kusan kwara dubu dubu cikin su. Kafin za mu shiga maudu'in mu na gaba, amma kai magana da kace kana so kai a taƙaice, Shamsu.
Game da 'yan jaridan mu.
To.
Wataran 'yan jarida suke aza wani hanya ya sun yi mutum ya ce mai mutunci.
A wannan A wannan ba magana
Ya yi daidai. Allah ya taimaka mu ci gaba da shirin da ke gaban mu.
Shamsu, akwai magana biyu da ya kamata mu yi, ba mu san da wacce ko wacce tana iya ɗauka kwana 3 ko zuwa 4 muna yin ta.
Na'am.
Za mu yi duba akan 'yan damben da ake sa ran tauraruwarsu za ta haska da dalilai da hujjojin da ake sa ran cewa tauraruwarsu za ta haska. Sannan akwai kuma dambe-dambe wasu da sun ka kwana da kuma waɗanda ba a taɓa yi ba da kuma waɗanda ya kamata a yi waɗanda ake sa ran cewa Ya kamata a yi su.
Amma ba a yi ba. Yawwa, ya kamata a ce an yi su.
Kuma waɗanne dambe ne muke kake buƙata ka ga an yi? To wane cikin su biyu za mu fara? Ɗan damben da muke hasashen cewa za su iya zama wasu gwanaye a wannan shekara ko kuma?
Eh, to muna yin mu fara nan ɗin.
Nan za mu fara?
Eh.
To mu je gidan Gurmada.
Na'am.
A ɓangaren Gurmada, Shamsu, waɗanne 'yan dambe ne kake sa ran cewa a shekarar nan mai zuwa tauraruwarsu ta haska? Abin kashi biyu ne. Akwai waɗanda kila sun yi deforming. Ka san Bature ya ce akwai waɗanda aka ce abin da aka ce ma deforming. Kana ƙoƙarin ka wasu 'yan dalilai su sa ka zo ka bar ƙoƙari. Kila a sa shekara mai zuwa kila ana sa ran ka farfaɗo. Akwai kuma waɗanda sabbin jini ne tasowa su kai. To mu hara da sabbin jinin. A cikin sabbin jini na Gurma da waɗanda ka gani kila waɗanda ba su yi fice ba. Shamsu, da wa da wa kake sa ran?
Sabbin jini.
Waɗanda za ka ga su yi breaking su dan shigo duniya ta san su wata shekara. Waɗanda kila sun dan fara ƙoƙari yanzu, shekara mai zuwa kana sa ran cewa za su yi abin nan.
To. Giji gab jirgima kenan wai.
Suna da yawa.
Abin da nake tunani shine a matasan Gurma na nan sosai. To idan aka ce yanzu za su yi, za a tunanin za a yi yanzu. A to sai dai in ce kila su ƙara. Saboda kaga kamar misali in na yau ƙasa, misali zai iya ɗauko ma kamar abin da ya shafi irin Bahagon Washa misali.
Bahagon Washa.
Wanda Bahagon Washa ba za ka ce yanzu zai abin nan ba. Yana buga damben shi. Idan ana magana kamar misali a yanzu zan ɗauko kamar wannan yaron a Bahagon 'yan sanda ɗin na yaron nan bakin nan. To a'a, baka san me zan faɗa ba, makamancin shi zan ɗauko a Gurmaɗa in kawo shi a matsayin waɗanda ke to gaskiya ni ban san su da yawa ba waɗanda zan ce haka nan. Saboda kaga idan na ce irin su Bahagon Buma haka, Bahagon Buma duk abin da ake buƙata ya fara yi. Ida buwa abin nan ne.
Ai na yi ma ga matashiya ne ce waɗansu su sun fara.
Eh, to gaskiya waɗanda suka fara ne.
fitowa ne za su yi. Wasu kuma ɓoyayyu ne, kila damben ƙauye yasa ba a san su ba ko da wasu dalilai, su ma muna iya mu kawo su.
To gaskiya kaga Bahagon Buma ni dai a ɓangare na yana ciki. Ya fara. To gaskiya ina kyautata zaton yanzu kuma a wannan shekarar in dai abin ya je, lalle lalle Bahagon Buma zai matakin dambe shi zai iya kai inda ake ni. Shagon Jango ya fara.
A'a. Mu tsaya kan Bahagon Buma kafin mu je ga Shagon Jango, ai suna da yawa. Dai shi Shagon Jango hitacce ne, muna cire shi daga cikin wangalis. Hitacce ne dama, ya riga ya ta sama.
Amma har yanzu akwai abin da yake buƙata ya zo yayi.
Bahagon Buma. Bahagon Buma, idan ka ce Bahagon Buma, mu duba girma ne, mu duba zati ne, mu duba kuma Quality ne.
quality ne. Da har lafiya da sauran.
Kana ganin lokaci yayi da Bahagon Buma zai iya dambe da irin Alasan, Autan Mamman, Ali Kanin Bello, su Musan Gelange da sauransu?
A dai cire Ali ciki misali. A cire Ali ciki. Amma dai duk waɗannan ɗin gaskiya abin da nake tunani idan dai har abin ya je daidai. Dalili ko shine yaron nan yaro ne mai cikakken lafiya daidai gwargwado, alhamdulillah, duk wanda ya sani idan ya duba zai gani. Yaron nan yaro ne mai cikakken lafiya. Sannan kuma yaro ne mai dambe. Sannan yanayin damben shi idan gani ya ga kuma yaro ne mai korawa. Yaro ne mai korawa sosai. Wanda a bai jin tsoron dambe. Bai jin tsoron dambe. To dai gaskiya daidai gwargwado ni dai ina rigadin ɗin shi da girmama shi akan cewa lalle lalle idan dai haka ta miƙe aka ci gaba a haka yadda yake. Sannan kuma akwai waɗanda ya dambe da su wanda shi ma still hujja ce wanda za ta iya nuna haka. An zo lokacin kaga dogon ɗan tagaya ɗin nan ya zo ana ta iyo, yaron nan shi ya zo ya bige shi.
Gaskiya.
Ya bige Bahagon Shagon Shago. Uwa uba ni dai na ga ya dambe da ai kullun nan a gabana.
Gaskiya ne.
Ai kullun bai bige shi ba.
Wannan gaskiya ne.
Wanda a to ka kamar zan in na hada zan iya cewa to kenan ashe duk wanda zai iya dambe da ai kullun yadda kuma damben sa ya kasance. A shekarar ta wuce, to yanzu wannan shekarar da muka shigo zai iya kai musu Alasan ne. Gaskiya zan iya cewa haka. Idan dai har abin ya je sosai Shine magana, duba da na gaya ma yaro ne mai cikakken lafiya daidai gwargwado.
Idan ya ƙara cin abinci, ya ƙara ƙwari. To.
Yana da wannan ɓangaren gaskiya.
A ɓangaren Gurmada still karo muna mutum biyu da su za mu rufe, sai gobe za mu shiga Jamus.
To ni akwai yaro ɗaya shi ma.
Wane ne?
Wanda ana kiran shi Bahagon Ucu.
Bahagon Ucu.
Wanda shi kan shi na ga yanayin damben shi kuma shi ma tsoron damben bai da shi. Wanda dun duk ya kai a shekarar nan lalle na ga duk da a dai ma magana komai ya bi Jiniyo. Ya bi Shagon na Dada.
Duk wanda zai iya bige Junior ya bige Shagon na Dada.
Gaskiya.
To ban tunanin waɗannan sauran a ce ba zai kai gare su ba. Saboda ni, saboda ya biyo hanya ne, ya ɗauko hanya ne.
Gaskiya ne.
Idan dai har ya miƙe da haka, to gaskiya duk wanda zai bige Junior ya bige Shagon na Dada, da irin wannan lokacin da muke ciki, duba da cewa Junior babu wani wanda ake ji da shi da duniyar dambe wanda Junior bai dambe da shi ba. Babu shi.
Gaskiya ne, Babu shi yanzu kam.
Babu shi.
Babu.
To tun da har ya kai ga haka, to lalle Bahagon Ucu na ciki.
Ya
A Shagon Jango da ka ji na ce ma yanzu akwai saura. A cire waɗanda Shagon Jango ya ce zai dambe da su ne akan girmamawa. A yanzu ina son mutane su fahimta. Shagon Jango bayanin da ya yi kashi kashin su da Junior Ramadan da su a yi kullum. To tabbacin cewa lalle lalle ya hito a wannan shekarar. Abin da muke buƙata shine sai mu ga maimaicin damben shi da wayannan din yanzu. Ka san me yasa? Saboda akwai wannan nagari a comment ɗin shi ga wani bidiyo cewa duk bugewar da ya musu can baya ne. Amma yanzu a zo a yi mana a gani. To shi a wannan ɓangare yana da abin da ya rage still wanda ya kamata a ce ya fi wanda ni da na san bai jin tsoron dambe ko ɗaya cikin su zai yi ko gobe ta kama.
Gaskiya ne.
Wanda idan ya yi ga Alasa yana ciki.
Gaskiya ne.
Ga Alasa yana ciki. Wanda Isha Alasan da shi maganganu ne da yawa wanda ba nan da su ba. Amma dai lalle shi ma akwai inda ya kamata a ce ya yi proving wannan shekarar cewa lalle lalle ya kai. Su ne wannan mutum ukun. Junior a yi kullun da shi Alasan, babu wanda bai dambe da shi cikin su ba.
Gaskiya ne.
Idan ya tabbatar mana jaruntakar kamar yadda su magoya baya suke cewa, to ya kamata a cikin shekarar nan a ce abin da yake ganin ya can baya ya zo ya maimaita shi yanzu.
To Shamsu, akwai ɗan wasa guda biyu da zan baka ƙarin su, wato waɗanda gobe su ma mu ɗan fashin baki kansu kafin mu shiga. Su ma matasa ne waɗanda nake ganin su ma kila za su iya taka rawa. Akwai Autan na Maiwa, akwai Aljanin Ɗan Kwairo. Dukan su wayannan yan dambe ne. To za mu duba mi a quality din su gobe, Shamsu, ya an kaje. Kafin mu duba mu gani kudu da arewa su ma suna da wasu matasa waɗanda ake sa ran cewa za su iya zama.
Tabbas Wallahi gaskiya ne.
Jama'a, duka duka nan mun kawo ƙarshen shi wannan shiri. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Shamsu Shagon wato Hassan Niga, da ni Al'amin na shirya na gabatar nake cewa ku huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum, a kasance da mu gobe.